Tirƙashi, an yanka ta tashi, hukumar EFCC za ta kama Muhammad Buhari a kan satar kuɗi sama da naira miliyan 1,000. Inda Bola Ahmed Tinubu ya tona wannan asiri da yake ɓoyewa. Masu sauraronmu, sai ku gyara zama ku kuma biyo mu har zuwa ƙarshen wannan shirin domin jin cikakkun rahotannin. Kada ka manta, idan wannan ya kasance shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, da ka yi haƙuri ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora. A yanzu yanzu hukumar EFCC ta bi tsohon shugaban ƙasa Muhammad Buhari har garin Daura, inda ta fara neman sa ruwa a jallo kan cewa za ta kama shi akan satar kuɗi da yi a ƙasar Najeriya sama da naira miliyan 1,000. Inda wannan hukuma ta ƙara cewa ba za ta ƙara barin zalunci ya ci gaba da ƙaruwa a ƙasar Najeriya ba, duk wani azzalumi sai ta daƙile shi. A yanzu yanzu dai, bayan shugaban ƙasa Muhammad Buhari ya ji wannan hukuma tana neman sa, ya rabta a guje, inda aka samu rahoto kan cewa ya tafi ƙasar Libya, wasu kuma suke cewa ya je ƙasar Algeria ne domin ya guje wa waɗannan mutane. Sai dai kuma hukumar DSS ɗin ta ce a ƙyale shi, a tattaro duk wasu shanu da yake da su, kama daga kan kadarorinsa duka a ba su, har sai ranar da ya dawo sannan su kama shi su ba da waɗannan kadarori. Yanzu dai al'ummar da ke ƙauyen shugaban ƙasa Muhammad Buhari sun tattaro waɗannan takardu sun ba wannan hukuma ta DSS. Masu sauraronmu, kaɗan daga cikin rahotannin namu na yau kenan. Duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shirin. Kada ka manta, idan wannan ya kasance shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, da ka yi haƙuri ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen namu gami da sabbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da sosai.